Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. Yan uwa masu girma, muna cikin wata mai tarin albarka, kuma har mun kai kwana 19, abin da ya saura kwana 11. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin rahama da ya wannan al'umma ya sanya mana saukan Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, kuma ya sanya saukan Alƙur'ani nan ga baki ɗayansa daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a daren Lailatul Qadri. Allah ya saukar da sura kacokan a cikin Alƙur'ani mai girma domin bayanin wannan dare da girman wannan dare. Allah Ta'ala ya ce, lallai mun saukar da shi a daren Lailatul Qadr. Wata ayan Allah Ta'ala ya ce dare mai albarka. Sai ce Lailatul Qadr ɗin nan wato ainihin ya fi wata 1000. Malamai suka ce abin da ake nufi, idan mutum ya ibada ya dace a wannan daren, za a ba shi ladan ibadan wata 1000, shekara 84 a dare ɗaya. Kuma a wannan daren ya yi wannan ibadan ba tare da ya zunubi ba tsawon wa'annan shekarun gaba ke ɗaya. Shi sa ake kamanta al'umma Annabi Muhammad sallallahu da al'umma wacce da daraja daraja kamar na annabawa, don babu wanda zai ibada tsawon shekaru 80 bai zunubi, bai iyawa, sai dai annabi. Amma sai aka ba mu wannan damar. Shi sa gobe kiyama idan an zo yin hisabi da mu za a fara, saboda irin falala masu yawa da Allah Ta'ala ya yi mana wadda muka ribanta a duniya. Wayannan kwanukan kaɗan ne, kamar yadda muka yi kwana 19 yanzu, haka nan 10 za su wuce. Saka mutane su himmatu. Idan mutum ya samu daman itikafi, lallai ya dage. Idan bai samu dama ba, ya ga cewa ya dage a wannan 10 na ƙarshe. Rabauta a wayannan darurrukan ba a haɗa shi da komai. An samu bayanai masu yawa na magabata cewa wanda duk ya dace da daren Lailatul Qadri ba ka haɗa shi da waninsa. An ruwaito sahabban da suka yi hijira zuwa Madina, ɗaya riga ɗaya, wanda ya riga ya yi shahada, shega shi a mafarki ya tabbata cewa shi wanda aka bari a baya shi ya soma shiga aljanna. Akwai abin mamaki cikin wannan, saboda wanda shuhada matsayinsu ba ƙanƙani ba ne a wajen Allah tabaraka. Da aka auna aka kai aka komo, sai aka ce to ai wannan bayan rasuwansa ya shahada, shi ya riski wato shekara ɗaya na Lailatul Qadr. Ana jin yayi azumi kuma ya dace wannan daren, shi yasa ya samu wannan fifiko akan wanda ya shahada. Saka dare ce wanda yake ya kamata a ce mutane sun ba mu wannan daren muhimmanci. Ƙoƙarin da aka yi yayi, amma ƙoƙarin 10 na ƙarshe ba ƙanƙanin ƙoƙari ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaura ɗamara, yakan tada iyalansa saboda wannan wata mai alfarma, kuma musamman wannan kwanukan yakan tare masallaci. Saboda haka ƴan uwa masu girma, mu ribanci wannan falala da Allah Ta'ala ya mana na yana sauƙaƙar da mala'iku da shugabansu da izinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wadda ke gudanar da wato duka al'amari shi Allah. Wannan dare amintaccen dare ne dukkaninsa, har sai wato ainihin alfijir ya keto. Allah Ta'ala ya ba mu dacewa, Allah Ta'ala ya sanya mu cikin masu dacewa da Lailatul Qadr. Abu na biyu, kashe-kashen da ke faruwa musamman a jihohin nan guda biyu, Zamfara da jihar Katsina. Al'amarin yanzu ya wuce yadda kake tunani. Duk da yanzu ƙarfin abin ya dawo jihar Katsina. Wannan musiba ce ga nuna al'umma.
Ba ƙaramin musiba ba, domin idan ka dubi jihar Zamfara nan, wato ministan tsaro daga wannan jihar ya fito, daga wannan jihar ya fito. An yi shekaru ana ta wannan al'amari a Zamfara, kusan wasu ƙauyukan sun riga sun tashi har abada. Yanzu an dawo jihar shugaban ƙasa Katsina. Abin ba daɗi labaran idan kana bi. An kai ga yanzu mutane suna gudun hijira a ƙasansu ta haihuwa, ba su ci ba, ba su sha ba, ba wani hidima aka yi musu ba. Ƙauyuka ne wadda waɗansu ko lantarki ba su da shi, ba su da hanya. Wasu idan za su ansa waya sai sun je sun hau tsauni, ko sun je wajen wani tudu, ko sun matso ƙauye na kusa. Ba famfo, kiwo kawai suke yi da nomansu. Amma a ce irin waɗannan bayin Allah za a dinga bin su ana yankawa, ana kashewa, ana kwashe dabbobinsu, ana cin zarafin iyalansu. Wannan lamari ta zamanto fitina, ta zamanto fitina. Saboda haka gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi su sani Allah ta'ala zai tambaye su irin abin da suka bayar na maganin wannan lamari. Mu shawaran ga masu ɗauka su ɗauka su faɗa wa gwamnati a tabbatar da an gudanar da an saukar da wa'annan hukumomin, an kawo ta soja a wannan yanayi da ake ciki. A saukar da wa'annan hukumomin ba don sun yi laifi ba, domin a yi maganin wannan ta'asa da ake ciki. A sa soja a wajen, duk wani kwararo da aka sani a wayannan jihohin a sa sojoji. Ai an taɓa yin haka a ƙasar nan a jihar Filato. Ɓarnan da aka yi a jihar Filato ba ta kai wannan ba, kuma ba muke mulki a lokacin ba. Haka ya kamata a ce gwamnati ta tausaya wannan yanayi da mutane suke ciki. Wayannan mutanen kiwo ita ce sana'a su da noma. Yanzu noman nan ba zai yi ba, domin waɗansu a gonansu aka je aka yayyanka su, aka kashe su a gonakansu. Idan ka ce ka bada misali, yanzu jiya cikin dare Fawwa mutanen nan suka shiga suna ta ta'addancin su. Wai sai ka rasa ma to yaya za a yi mutane wanda ba gwamnati ba suna jin abin da ke faruwa a ce gwamnati ba ci ba. Ina 'yan leƙen asiri na ƙasa? Mutanen nan su yi awanni, yawanci da babura suke zuwa. Me yasa ba za a musu barin wuta ba, su yi abin da suka dama, awanni su fita, ba abin da ya faru? 'Yan Tumaki yanzu mutanen da suka yi gudun hijira daga ƙauyukan da ke kewaye sun fi mutum 3,000 a yanzu haka. Bayan Allah, manoma masu kiwo, an raba su da ayyukansu a cikin Ramadan, ga damuna na sauka. Saka babu uzuri, domin idan gwamnati ta fi kowa sanin abin da ya kamata ta yi, ya kamata a ce wannan abin ya dakata, ya tsaya. Babu abin da ke kan gwamnati mafi girma kamar ta tsare rayukan mutane, babu shi. Abu mai girma akan gwamnati ta tsare rayukan mutane, sa'annan dukiyoyinsu, sa'annan addininsu, sa'annan mutuncinsu. Duk an keta su, duk an keta su. Don bai kamata a ce a Ramadan a ji bayan Allah irin wannan ba, suna musulmai, da dukiyansu da rayukansu da mutuncinsu duk an keta shi. Saka a naɗa gwamnatin ko ta kwana, a sa sojoji su riƙe wayannan jihohin, a ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo na sauƙi. Akwai bukukuwa da gwamnati jera na wato ainihin mika jagoran tafiya a sabuwar hukuma wadda aka naɗa. Muna mata addu'a da fatan alkhairi. Kuma idan a zo bukukuwa a tuna da addu'o'i ga wayannan bayin Allah wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddari mutuwansu a irin wannan yanayi. Muna fata Allah ta'ala ya sa su yi shahada. Ko muna fata kafin a so bukukuwan a ce an yi wani zama na gaggawa na maganin wannan lamari. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka masu ƙarfi, ka dubi bayinka na ƙwarai wanda idan sun ɗaga hannu baka maidawa. Allah, kawo mana ɗauki a wannan ƙasa namu, musamman waɗannan jihohi da suke cikin wannan bala'i.